Cewa lallai wannan masussukan baƙin ciki yake ji ana musulunta, kuma kwangilar da ya ɗauko ba za ta cika ba sai ya masu Malam Adam Ashaka sharri, domin wato Malam Adam Ashaka ya ce 'yan Kala Ƙato na Ashaka sun je sun same shi, sun ce su za su bar tafiyan masussuka domin sun gane munafuki ne, tare yake da arna, za su koma wurin Ɗan Gungu. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa, za mu ba shi amsa. Ga abin da yake cewa.
Masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci shiga cin wannan abun ya saba ma abubuwa guda uku.
To, yanzu kun ji abin da ya ce. Shi babbar damuwar shi dan me ake musulunta? Yana rusa musuluncin, Allah na ƙara gina abin shi. Shi ne damuwar shi kawai, kaka daɗa kaka ƙara. Wai cewa ana zuwa church ana fassara Bible ba daidai ba. To Masussuka, don ubanka ka zo ka ɗauko Bible ɗin, ka zo ka biyo karatuttukan da su Malam Adam Ashaka suka yi da wa'anda su Baban Chinedu suka yi, ka ɗauko in har ka isa, ka ɗauko ka karanto inda suka fassara wata aya ba daidai ba a cikin Bible, sai ka haska ma Kiristoci ka ce wannan aya ba daidai take ba, ga yanda take, in dai har ka isa dan ubanka. Me yasa Kiristocin su da kansu ba su ce ba daidai suke fassara Bible ɗin ba? Me yasa su Kiristocin ba su hito suka ƙaryata adadin mutanen da suke musulunta ba, sai kai da kake cikin studio ko ina baka zuwa, sannan ka zo ka ƙaryatar da mutanen da suke musulunta? Me yasa su ka ce duk musulunta da ake ƙarya ne, a tara da sama mutum 200 su zo su karɓi kalmar shahada gaban idon kowa, gaban idon duniya, su Kiristocin ba su zo sun ƙaryata suka ce ƙarya ne ba, sai kai da kake zaune cikin studio cikin gari guda baka zuwa ko ina saboda munafurci da damfara da yaudara, saboda masu gidajen su da suka ɗauki nauyin shi su tabbatar da aikin da yake yana yi. Yanzu ka kalla, ka kalli wannan munafukin mutumin. Duk Najeriya, ɗauka tun daga 'yan Izala, 'yan ɗariƙa, 'yan Shi'a, Malam Adam Ashaka ya tabbatar da duk suna ba su gudunmawa su domin wannan da'awar. Sai shi musulmin riga munafuki shi ne kawai ya fito ya yaƙi wa'anda. Sannan ina ne suka taɓa zuwa? Ina ne kaji sun taɓa yi magana aƙida? Ba su taɓa yi magana aƙida ba. Me ake so? A samu musulunci ya haɓaka. Wannan matsala aƙida matsala ce tamu ta cikin gida, amma shi wakilin arna ya tsallaka ya ainihin wato fita. Billahi lazi la ilaha illa huwa, aqidan mu da mutum yayi Christianity gwara ya musulunta hannun yan ɗariƙa, da mutum yayi Christianity gwara ya musulunta hannun yan Shi'a, da mutum yayi Christianity wallahi gwara ya musulunta ko da hannun yan ƙalaƙato ne. Alal aƙalla an samu ci gaba, ci gaba. Ko da hannun yan ƙalaƙato ya faɗa, zai yarda da Qur'ani kuma ba zai zagi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ya fi zaman shi Kiristaci. Amma ina faɗin Kala Ƙato irin ta ɗan Gungu, shi wannan bambancin shi da arna bai da bambanci. Idan kana neman yan Qur'aniyun, ka koma wurin Ɗan Gungu. Ɗan Gungu da awashi yake yi ba munafurci, iya fahimtar shi yake yi. Shi yasa Ɗan Gungu zai soki yan ɗariƙa, ɗan Gungu zai soki yan Izala, zai soki yan Shi'a, yan Ƙur'ani ɗaya da su. Amma wanda da yake tataccen munafuki ne, ya zo ya fake da yan ɗariƙa, amma alhamdulillah yanzu ga sunan sun gano wakilin arna ne, Allah ya tona mashi asiri, sun fara da mishi raddi. Allah maɗaukakin sarki ya sahi alaikum. Masussuka musuluncin ne yake faɗa da shi tun yana yi kaikaice, kwangilar bata ci ba, waɗanda yake ma aikin basu gamsu ba, domin 'yan uwan shi 'yan Ƙur'aniyun na Ashaka su suka zo suka ba gaya mu Malam Adam Ashaka, Kiristoci ne suka nemi ya yi magana akan wato su Malam Adam Ashaka. Yanzu ku saurara ku ji wani fasto abin da yake faɗa akan Malam Adam Ashaka. Wannan magana da faston ya yi a wurin Masussuka daidai ne, ku saurara ku ji.
So ko ba kwa so, Adam Ashaka dole ne zai bar duniya wallahi, ko kuna so ko ba kwa so. Ta kowane hanya wallahi za mu kawar da Adam Ashaka, domin ya fito gaba gadi ya nuna mana cewa Bible ƙarya ne, Bible ba littafin Allah ba ne. Ya sake ya gaya wa mutane cewa muryar Ruhu Mai Tsarki da ya sauko akan Yesu Almasihu, ya ce ba muryar Allah ba ne, muryar aljanu ne. Kaga ya karyata ban mu, ya taba darajar Ubangijinmu, ya taba darajar manzanmu, ya taba darajar addininmu, darajar Allahnmu. Tun da ya ce.
Muryan aljanu ne ya sauko yake magana da Yesu, ba muryan Allah ba. Kuma ya ce Bible ƙarya ne. Kun gani, ya taɓa darajar addininmu. Dole ko yana so ko baya so za mu kawar da shi, kamar inda kuke gani kamar za ku iya kawar da wannan fasto.
To kaga yanzu a wurin Masussuka wannan fason bai laifi ba. Tun da yake da'awa Masussuka ba ka taɓa jin ya soki Kiristoci. Duk inda ka ji ya yi suka ko aibatawa ko munafurci ko ƙarya, duk abin da ya yayo akan musulmai yake dire shi. Da haka yake mai 'yan ɗariƙa, ya kira Tijjani da Inyasi ya faɗi miyagun lafuzza a kansu. To da ahalus sunna suka dawo ta kan shi, ya ga lallai lallai no way out, lokacin karewar shi yayi, sai ya koma ya fi da 'yan ɗariƙa. Amma alhamdulillah, daga cikin 'yan ɗariƙa tun farko farko akwai waɗanda suka gano sharrin shi, suka fara mayan mai da raddi. Alhamdulillah, yanzu duk wani musulmi ya san matsayin Masussuka. Kadiba tun daga 'yan TikTok da hadda waɗanda ba su da alaƙa da da'awa sun fara mayan ma wannan zindiki wakilin arna, sun fara maimai da martani, kuma lokacin karewar shi ne ya zo. Duk lokacin da Allah yake ɗaga maka kafa kana iskanci, to lokacin tonan asirin Masussuka ya zo, lokacin karewar shi ne ya yi. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da tona mai asiri. Wallahi wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ke cikin zuciyar shi ya fi wannan muni game da musulunci. Da haka muna sanawa da babban murya, duk abin da ya samu Baban Chinedu ko Malam Adam Ashaka, Masussuka yana cikin waɗanda za mu tuhuma akan jinin waɗannan bayan Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare su, Allah kuma ya ba su ikon isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda ya dace a isar da shi. Allah ya sa.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.